Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa qa'iduna alladhi ballaga risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma. Alladhi ballaga. Bayan haka, barkanmu da zuwa wannan taro mai albarka. Manya-manyan baƙi wanda suka halarci wannan taro, muna musu maraba. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa cewa abin da ake buƙata daga wajena shine gabatar da mahimmancin karatu na Alƙur'ani. To ko ba komai mun sani cewa karatu na Alƙur'ani abu ne wanda yake da mahimmancin gaske ga rayuwa ta musulmi. Kamar yadda Annabi ke cewa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi karatu na Alƙur'ani, shine wanda ya kuma ya koyar da shi. Kenan mafificin wato musulmi shine wanda ya koyi karatu na Alƙur'ani sannan kuma ya koyar da shi. Kenan wanda yake nuna mana muhimmancinsa. Bayan haka za mu gani cewa Annabi yana cewa, bayan haka wato za mu gani cewa yana faɗa yana ci wanda ya tabbata, wato yana faɗa a cikin hadisi wanda ya tabbata cewa wannan wanda yake karatu, wanda yake karatu kuma yake shan wahala wajen karantawar na Alƙur'ani, kuma yake shan wahala wajen, yana da lada guda biyu. Amma wanda yake da gwanin cewa wajen karantawar, to zai kasance tare da manyan mala'iku a gobe kiyama. Ma'al kiramil barara, zai kasance tare da manyan mala'iku a gobe kiyama. Sannan bayan haka za mu gani a cikin wajaje daban-daban a Ubangiji yana cewa shin wannan wanda suka sani za su yi daidai da ba sani ba? Shi ne ke shaƙo hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Shin wanda suka sani, suka san abin da yake daidai, za su dace da wanda ba sani ba? A'a, ba za su taɓa dacewa ba. Shi sanya ake cewa a wani waje ke cewa waɗanda suke da karatu suna da darajoji daban-daban. Kenan wanda yake nusantar da mu cewa lallai lallai wajibi ne ga mahaifa da kuma shugabanni su dage wajen tabbatarwa cewa yara sun sami karatu a Alƙur'ani musamman da kuma na addini, wanda wannan shi zai saka mu samu jama'a mai tarbiyya, shi zai hana yaranmu matasa shaye-shaye, shi zai hana su wato dukkanin wata halayya wacce take mara kyau, halayya ta halayyar shaye-shaye, halayyar sata, halayyar daba da sauransu. So kenan yana da kyau jama'a da kuma mahaifa da jagorori su dage wajen tabbatarwa cewa waɗannan makarantu namu sun samu kulawa ta musamman, kuma an ƙarfafe su, sannan kuma an ba su gudunmawa wato ta musamman akan wannan, wanda hakan shi zai sa mu sami mustaqbal mai kyau, mu sami rayuwa mai kyau a gidan duniya da kuma gidan lahira. Wani na yau za mu ga yanayi wanda jama'a ta shiga ciki na rashin tarbiyya, wanda wannan rashin tarbiyyar za mu samu cewa yana da alaƙa da wato tozartar da karatu da yau mutane suka yi, suka ɗauki cewa neman kuɗi zalla da yau mutane shine abin da jama'a ya kamata su yi kawai. Da fatan mun gane. Wanda kuma abin da addini ya koyar da mu shine ne, shine mutum ya dage ya nemi karatu, sannan ya dage ya nemi kuɗi. Sau da yawa za ka samu mutum yana kasuwanci amma bai san menene hukunci na addini akan wani kasuwancin ba, ko kuma yana yin wata mu'amala amma bai dage ya san menene hukuncin Allah akan wannan ba. Wanda shi ya ja mana matsaloli da ci baya a rayuwa. Sai ga yaro shekararsa 17 ko 18 amma yana complain akan har yanzu bai kuɗi ba. Da ba da magana, har yanzu yana ganin ya kamata a ce ya yi kuɗi. Saboda me? Saboda ba a koyar da shi cewa wanda suka yi kuɗin sai da suka bi tafarki daban-daban, suka sha wahala, suka himmatu kafin suka yi zuwa ga wannan mataki. To da haka wajibi ne ga makarantu da jagorori su dage Karatu na addini, koyar da shi da kuma jajircewa wajen yara su ma su yi wannan karatun. Sannan a abu na ƙarshe wanda na rufe da shi shine cewa su waɗanda suka yi wannan hadda, kira na a kansu shine cewa su yi ƙoƙari su yi amfani da abin da suka koya kuma su yi aiki da shi, domin idan har za su yi aiki da shi, to da ƙarshe za mu samu tasiri a cikin zamantakewar mu, za mu samu ci gaba, za mu samu cewa su ma sun koyar da wasu. Kuma mu sani cewa koyarwa ta addini ba a bace wacce take ta kaskanci ba, kamar da wasu suke kallon ta a matsayin abu na kaskanci, cewa idan kana harka ta addini ko kana koyarwa a abin da ya shafi addini, to shi kenan kana cikin kaskanci, kana cikin wahala. Duk da cewa yau da gobe mutane suna ganin manya-manyan malamai yau suna zamowa wani abu a cikin rayuwa, yau suna zamowa ministoci, wani abu gane, saboda sun bi hanya ta addini, da ba da mun gane. Da haka idan kana da karatun da za ka koyar, zo makarantu na addini, kai ma ka ba da gudunmawarka domin me? Domin a samu ci gaba ga baki ɗaya, da fatan mun gane. Da haka waɗannan yara muna musu fata na alkhairi, ko muna fatan ya zama cewa wannan karatu da suka yi ya zama mai albarka, mai alkhairi a gidan duniya da kuma gidan lahira. Sannan muna musu fata na alkhairi, muna yi wa malaman su fata na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan muna yi wa shugabanninmu dagaci da sauransu cewa muna musu fata na gari, fata na alkhairi, wanda suke ba da gudunmawa yau da gobe, kullum kullum, wajen cewa karatu na addini ya tabbata a cikin wannan bigire, a wannan waje, a wannan makaranta. Allah taimake mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.